Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 28. Ko da Salma ta koma mazauninta, gaba ɗaya ta kwashe yadda suka yi da Halima ta faɗa Bilkisu. Daɗi kamar ya kashe ta, har kyauta ta ce za ta yi mata. Suka yi ta dariya ransu fari ƙal. A ɓangaren Ramla kuwa, haka ta yi ta hidima da 'yan ofis ɗinsu har suka tafi. Ta yi mamakin yadda Halima ta sakar mata kamar ba ita ba. A ƙarshe ta yi musu rakiya har wurin mota, bayan ta kai su sun gaisa da hajiyarta sun mata fatan alkhairi. Amma za ku zo dina goben ko? Ta faɗi, sadda ta kama murfin mota tana duban su. Me zai hana? Za mu zo. Halima ta faɗi da sauri. Duk suka dube ta. Babu wanda ya magana, suka amsa Ramla da cewa za su zo. Ta kuwa ji daɗi ta yi godiya, daga nan suka ja suka bar wurin, ita ma ta koma ciki. Washe gari. Lamiɗo Crescent. A hankali ya ɗago kai daga kallon jaridar da yake, ya maida kan fuskar wayarsa da ke famar ruri a kan tebur. Murmushi yayi, irin murmushin da idan ka gani a fuskarsa, to bai ɗauki mutum nan kusa ba. Ko sallama bai kai ga yi ba, ya soma mishi mita. Kai dai wallahi an yi ɗan iska. Wato da gasken da ba za ka zo ɗaurin auren ba ko? Ni za ka yi wa wannan tsiyar? Dafa goshinsa ya gami da ɗan rintsa ido. Oh no, da gaske na mance fa, yi haƙuri. Haƙuri kake bani? Ba zan haƙura ba wallahi, muddin ban ga ƙiyarka a dinner party ɗina ba. Ka kyauta sosai. Hisham bai jira cewarsa ba ya katse wayar. Saka kai wayar da kallo kafin ya ajiye yana murmushi. Ta yanda ta soma taka mata takala benen idanunta gaba ɗaya a kansa. Yadda yake murmushi yasa ta ji wani abu mai kamar kishi ya soki ƙahon zuciyarta. Kaf duniya ba ta jin akwai wanda ya isa ya shiga rayuwar mijin nata har ya sanya shi ya murmushi idan ba ita ba. Tunaninta gaba ɗaya ya tafi ne ga zargi kamar yadda ta saba, wato da mace yake waya. Wannan ya ƙara mata saurinta, ta shiga haɗa step bibbi tana saukowa. Ikon Allah ne ya kawo Hajiya Zinatu cikin falon, ta yi mishi ƙerere a ka. Ya ɗago ya dube ta game da limshe idanu ya buɗe. Ya akai? Ya nemi sani cikin halin ko in kula. Hannu ta kai ta ɗauko ya tasu ta shiga sarrafawa, don tun da suke bai taɓa saka wayarsa password ba. Ko da zai sa, Hajiya Zinatu ta san mabuɗin. Abin da ke bashi mamaki, ba shi da hurumin da zai ɗauki wayarta ya sarrafa yadda take sarrafa tasa. Bai katse ta ba ta gama shige da ficenta. Asali ma mai da hankali ya ga jaridarsa, zuciyarsa na jin ciwon abin da take aiwatarwa. Bakinsa ya kasa motsa, balle ya tsawatar mata. Bai ji yana da jarumtar da zai ce baya so ba. Zama ta gefensa gami da riƙo hannunsa tana murmushi. Ya dube ta mai da martani wanda ya fi kama da yaƙi. Ashe fa Hisham an yi aure, gaskiya bai kamata a ce baka je ɗaurin aurensa ba. Ya jinjina kai yana ɗan yaƙi. Haka ne, yanzu ma ya ce lallai sai na je masa dinner. Ta yamutsa fuska. Wani irin dinner kuma? Salon ka je wata ‘yar iskar ta ganka ta nuna tana son ka? Abin da ba zai yi ba kenan. Ya yi haƙuri, daga baya idan sun tare ma je har gida mu ga amarya. Ya dube ta yana ɗan ɗaure fuska. Yana jin kamar ta rage mishi wani farin ciki a rayuwa. Sai dai ita ɗin ba ta da laifi, ko da a ce uwa da ubansa ta zaga. Shikenan, duk yadda kika ce, hakan daidai ne. Hajiya Zinatu ta yi murmushi mai kyau, har ruwan ɗorawa haƙwaranta suka bayyana. Ya kau da kai, ta shafa gefen fuskarsa. Shi yasa nake ƙara son ka mijina ni kaɗai. Zan fita sai na dawo. Gyaɗa kai kawai yayi, sannan ta miƙe. Doguwar rigar shadda ce a jikinta, sai wani ɗan ƙaramin mayafi da ta yafe kanta da shi. Sam shigar bai mishi tsarin da matar aure za ta fita da shi ba. Ya kau da kai gami da sauƙi ajiyar zuciya. Inda za ta je ma bai sani ba. Ba jimawa da ya ji tashin motarta. A hankali ya kwanta da kai a jikin kujera gami da limshe idanu. Yana buƙatar tunani. Sai dai tunanin ya jima da gushewa. Duk ƙoƙarinsa, duk yaƙin da yake da zuciya da ƙwaƙwalwarsa, sun kasa ba shi haɗin kai. Kamar yadda aka saba ne ya afku, matsanancin ciwon kai wanda ya sa shi haƙurin dole ya miƙe ya haye sama. Tan ƙarfe 8 na dare farfajiyar ƙawataccen event center ɗin na Marhaba ya cika ya batse da 'yan mata da samari matasa sai tsirarin iyaye. Kwalliya iri-iri kawai kake gani. Wasu tuni suka shige ɗakin taron, yayin da wasu suka tsaya kyam suna jiran sauka amarya da ango. Tana daga can gefe tsaye cikin wani arnan baƙin lace, ta ɗora silver head. Umi kaɗai ce ta biyo ta wajen taron. Zaman ɗan kwalinta take gyara mata, tana faɗin muddin ta ƙara cirewa, sai dai ta nemi mai ɗaura mata don ita ba baiwa ba ce. Ni kuma bawa ne, na yadda na amince idan har a ƙarƙashin ki zan yi aiki, zan yi ɗin, ko da ba biya.
Soma magana ta jiyo tana kallonsa. Ya haɗe cikin wata gogaggiyar shaddarsa ruwan ƙasa. Murmushi kawai yake yana dubanta babu ko kyaftawa. Uncle Hilal! Faɗin Ummi kafin ta fusge jikinta daga na uwar, ta yi gaba a guje ta je ta rungume shi. Ya durƙusa yana mai ɗago fuskarta yana dariya. Dariyar ba ta komai ba ce, sai na gani yadda Ramla ta haɗe fuska, don Ummi ta tafi ta barta da ɗan kwali a hannu, wanda ya warware gaba ɗaya, sai jerin ƙananan kalba da aka yi mata ke yawo a iska. Kin ƙara yi wa mami laifi, kin ga, ya mata nuni da Ramla. Gana haka Ramla ta kau da kai bayan ta watsa wa Ummi harara, ta rufe motarta ta jefa mukullin a jaka ta nufo su. Ganin hakan yarinya ta tsorata ta yi bayan Hilal da sauri gami da faɗin, "Mami, please ki yi haƙuri, sunan Hajiya ne fa da ni." Kusan da hakan ta saba cin galabarta. Ummi akwai wayo da saurin bada haƙuri bisa laifi. Kusan dariya ta ba su daga ita har Hilal ɗin. Ya miƙe tsaye bayan ya yakice Ummi da kira jikinsa. Ba za a mata afuwa ba? Ta ɗan harare shi tana murmushi. Ya limshe idanu ya buɗe su a kanta. Sai kuma sannan ta farga daga tobarar da ta yi. Ko me na mishi murmushin? Da saurinta ta kau da kai, ta soma tafiya da nufin barin gurin. Riƙon da yawa ɗan kwalin Ummi ne sa ta kallon shi. Kasancewar ya tarkata dukkanin nutsuwarsa a kanta, ya sa kai tsaye idanunsa suka sarƙe cikin na juna. Ta yi saurin janye nata idanun. Ana kallon mu fa, ta furta a ƙagauce. Zuciyarta har zafi ta soma. Takaici da haushin kanta ne ya mamaye ta. Wani sashe na zuciyarta ihu yake mata, yana mata tunin bai kyautu ba, a ce har ta mance da baya. Bai kyautu ba ta saurari kowane ɗa namiji. Ko ba komai, ta yi wa kanta alkawarin gudanar da rayuwarta babu aure. Ta reni yaranta har su zama abin alfaharinta a duniya da lahira. La, yayi Hilal! Kusa a kiɗa matakai dubanta ga mai magana. Salma ce tare da Halima. Zuwan sa Haliman kenan. Ramla! Faɗin ita Halimar. Lokaci guda Hilal da Ramla suka dubi juna, kafin ta kauda kai da sauri, ta sakar masa ɗan kwalin Ummi ta gaba zuwa wurin Halima. Murya na rawa ta ce, "Ha, Halima, yaushe kuka zo?" Halima wacce a farko bakin cikin haɗaɗɗen gayan da ta gani tare da Ramla ke tafarfasa zuciyarta, ta ji wani sanyi jin da ta yi Salma ta ambace shi da Hilal. Wato shi ne dai wanda Ramla ta guje wa aurensa. Marar rabo, ta faɗi a ƙasa ranta. A fili kuwa murmushi ta tana wani kwarkwasa saranta wai don ta burge Hilal. Ba mu jima da zuwa ba, ashe kina nan kina tsinkar fure. Ki ce shi yasa kika ki sauraron oga, ashe kina da zazzafa a hannu. Kalaman Halima wanda da bi tai ya ƙara baƙanta wa Salma rai. Ta ƙara sa ga Hilal a zafafe. Ita kuwa Ramla kallon biki kyauta min ba ta watsa Halima ta yi gaba. Ummi ta rarumi ɗan kwalinta ta bi uwarta a guje tana kiranta ɗaura mata. Salma kuwa ta dubi Hilal cike da baƙin ciki. Yaya kadda ka ce min ka da a karo na biyu zawarcin Ramla. Duk abin da ta aikata a gare ka kamance? Ɗaure fuska yana kallon yarinyar da duka duka bata daɗe da daina yoyon majina ba a cewarsa. Ke, yaushe muka so mu ‘yar haka da ke? Sa'an ki ne ni? Ta ƙara turɓune fuska. Zarginta dai ya tabbata. Ta san idan ta ƙara magana to zai iya mata duk abin da ya so. Wannan ne dalilin ta na juya fu ta ja hannun Halima suka bar wurin a fusace. Ta kuma rantse babu mai dakatar da ita daga faɗa su Anti Fa'iza da Murja. Ko ba komai, ta hanyar su saƙon zai fi saurin isa zuwa kunnen Hilal, wanda suka rantse ko bayan ransu ba su yarda da aurensa da Ramla ba, ko da hakan akwai yiwuwarsa. Wannan rantsuwa ce da umarni da suka faru tun sanda Ramla na gidan Aliyu, tun sanda ta fusata zukatan iyayensa. A ɓangaren Ramla kuwa, da kyar ta samu ta maido da walwalata, sai dai koya ta waiga ta hangi Halima, manne da Salma, sai ta ji wata irin faɗuwar gaba. A bakin Naja Azara take jin ashe wai sun san juna tun suna biyu ke. Jan haka bai ƙare ta da komai ba sai ƙarin fargaba. Ana kammala dina, ango Hisham ya wuce da amaryarsa gida. Dan dama sai da aka kai ta sannan aka taho dina. Daren ranar baccin Ramla rabi da rabi ne. Tunaninta me zai biyo baya, dan ta tabbatar dole Salma ta sanarwa Halima wani abin da ya danganci rayuwarta ta baya. Tana ganin kiran Hilal da text ɗinsa akan yana so su yi magana, ko da ta mintuna ne, amma ta ki ɗagawa. A ƙarshe ma ta kashe wayar gaba ɗaya. I'm sorry Hilal, ta furta a fili yayin da wasu zafafan hawaye suke zubo mata, ta ɗauke su da tafin hannunta. Da sallama ta shiga ofis ɗin nasu tana mai duban abokan aikinta. Yau dai Hajiya Ramla kin so makara. Ta yi murmushi tana duban Salihu mai wannan furucin. Ko kusa ba ta son jaye-jayen wasan. Hakan ya sa ta wucewa bayan ta gaida kowa ta zauna a mazauninta. Matan ta duba da mazan da suka halarci ɗaurin aure ta yi musu godiya da fatan Allah ya ƙara danƙon zumunci. Daga nan ta mai da hankali ga aikin da Oga Dalhatu ya bata tun wancan satin. Ta dukufa gurin aiki. Ofis ya cika irin cika da ta tsana.
Wato 'yan wasu ofishin su shigo nasu ofis ɗin hira. Wannan ya sa tunda ta sunkuya da kanta take wasu rubuce-rubucenta a kwamfuta, bata ɗago ba. Yadda ta ɗaura fuska kamar bata taɓa dariya ba, musamman ganin har da Oga Ahmad, wanda ke ƙoƙarin sa ta a hirar tana ƙi. Babban abin da ke bata mamaki, wasu cikin matan ma da aurensu, amma yadda suka zage kamar ba aure a kansu. Kamar da wasa ta ji Halima ta zage tana ba da labarin da nan take sanya ta gumi, duk da irin sanyin esin da ke kaɗa a ɗakin. To ai yanzu zamanin ne ya sauya, soyayya da ƙarfi da yaji ma ƙwatarta ake yi oga. Sai na tuno labarin wata da aka bani, ranar da aka kai ta ta nemi kashe angon saboda ba ta son shi. Ai kuwa ya sake ta, ta auri zaɓinta, amma fa ta ci gidansu. Duka, zagi, babu wanda bata sha ba. A ƙarshe dai yanzu sun rabu. Tana nan kuma ta dawo tana bin shi saurayin nata na farko kamar jela. Kai ka ce kare da ta hango ƙashi, nema take ƙarfi da yaji sai ya aure ta. Buɗar bakin Oga Ahmad sai cewa ai wallahi ta yi kaɗan don ubanta. Wannan ma ai an yi ‘yar iska gaske. Au, sai da ta ga rayuwa za ta dawo mishi? Ni ko da ni ne shi, zan aure ta, ko don na koya mata hankali. Sai na sa ta raina kanta fiye da yadda wancan na farkon ya raina ta. Faɗin Salihu kenan, har da cire hula hira ta yi daɗi. Abin sai ya koma kamar muhawara, wannan ya kawo nashi waccan ta kawo. Halima ta saci kallon Ramla, wadda take ta fita hayyacinta. Ta kau da kai tana wani irin murmushi. Ji take kamar nan duniya bata taɓa samun farin ciki da walwala kamar ranar ba. Zaman ofis ɗin ya gagare ta. Ta tabbatar idan ta ci gaba da zama, to fa ruɗin da ta shiga zai bayyana kowa ya gane. Salam ta miƙe gami da ɗaukar jakarta. Hannunta har rawa yake. Ta zura takalminta da ta cire don ƙafafuwanta su huta, kai tsaye ta nufi hanyar fita. A, Ramla ina zaki je kuma? Da sauran lokacin tashi fa. Faɗin Halima, kamar ta daka tsalle don murna. Ramla ta jiyo ta watsa mata wani banzan kallo, ita kuwa ta murmusa gami da kashe mata idanu ɗaya. Wannan ya ƙara ba Ramla tabbacin da gayya ta yi, tana sana ta mata abin da ta yi ɗin. Ba ta ko saurari kiran da wasu a cikin ofis ɗin ke mata ba, ta buɗe ƙofa ta fice. A hanyar baranda suka ci karo da ogansa Dalhatu. Ya dubi agogo, saura bai fi minti 30 ba a tashi. Ramla, lafiya? Lafiya kuwa? Ta dube shi da kyar, ba don ya zama shugaba a gare ta ba, za ta iya gifta shi kawai ta wuce, don yadda take jin kanta. Yaƙe ta yi. Ya min afuwa oga don Allah, ban jin daɗi, dauriya nake. Cike da tausaya ce, Asha, sannu, Allah ya baki lafiya. Ko dai na sa a kai ki. Ta girgiza kai. A'a, zan iya tafiya ba komai. Na gode. Zai ƙara magana ta gifta shi ta wuce da sassarfa. Sai dai tun kafin ta ƙarasa ga motarta, hawaye sun wanke mata fuska. Hannu na rawa da kyar ta iya buɗe ƙofar ta shiga. Kuka sosai ta ci, fuskar ta cikin mayafi. Da kyar ta iya dauriya ta share fuskarta da tayar bas ta fita. Rabin tuƙin yinsa take ba a nutsa ba. Abin da take gudu ya faru. A hankali abin da ta shuka ya soma fitar da tsirrai. Tana tsoron ya fidda 'ya'yan da za su nuna ta, har nata 'ya'yan su samu rabansu. Tun ba a je ko ina ba, komai ya soma bayyana. A yanzu da tsoro ya shige ta, tana ji a ranta, za ta iya barin aikinta, idan har za ta tsira da mutuncinta da na yaranta a idon duniya. Za ta killace kanta a gida. Ke manta cewa watan wata rana dama sai rana makamanciyar wannan ta zo? A gidan tunaninki kin tsira? Ta hau gyaɗa kai kamar ƙadangaruwa, kamar mai ganin zuciyarta a fili. Zan tsira. Abin ba zai shafi yarana ba, tunda ba su da laifi. Ni mai laifin amin kowane irin zagi, zan jure. Tana magana a fusace ita ɗaya a mota. Ba ta yi aune ba ta kai dab da dab da wata mota. Duk ƙoƙarin ganin ta ci birki, hakan ya faskara, har sai da ta daki bayan motar. Masu salati na yi, haka na masu faɗin kai ka kai su ma suna nasu. Lagudan da zuciyarta take ya ƙaru, ɓacin ranta ya ninka na farko, ta kasa koda motsi, ta kasa fitowa, balle ta je ta bashi haƙuri, ta nemi gafararsa. Da ka san damuwa da ke cikin zuciyata, da ka mun uzuri kamar wanda na taɓa samu a wajen wani. Ta kasa ƙarasa zancen zucinta, ganin wacce ta fito daga mazaunin kusa da direba. Shakka babu ba ranar ta fara ganin fuskar ba, fuskar da ta zo har ofishinsu. Isa da takama za ki nuna min? Kin yi wa mutane illa, amma kin zauna kin hakince ko gezau. Ke ‘yar gidan uban wace? Sanin da ta ita ɗin mai laifi ce, yasa ta fito daga tata motar. Har lokacin akwai hawaye a fuskarta. Wannan hargagi na Hajiya Zinatun bai dame ta ba, kamar yadda sako ubanta a ciki ya mata zafi. Ko ba komai shirinta ya jaza mata. Ki yi haƙuri don Allah, ta faɗi tana haɗiyar yawo. Damuwar da ke ranta ma ta ishe ta. Kowa ya mata ca akan bata kyauta ba, yayin da Hajiya Zinatu ta dage akan lalle sai ta raina kanta, sai ta biya ɓannan da ta yi mata.
Ramla kallonta kawai take sakaka. Ita ta ma rasa me za ta ce da ita. Haƙuri kawai take bata, don ba ta jin yin faɗa. Musamman yanzu da take jin tsanar kanta har cikin ranta. Ba su yi aune ba sai jin ƙarar murfin mota suka yi. Hankalinsu ya kai gun, kowa kallonsa yake har ya ƙaraso, yayin da Ramla ta ji bugun zuciyarta ya ƙaru. Ba ta taɓa zaton wani abu zai sa ta ƙara ganin shi ba. Yanzu kan ta yi amanan ba zai ƙyale ta ba, sai ta biya ɓarnar da ta musu. Ko ba komai, yanzu zai ce da gayya take mishi ta'adi. Shi ko da ya ƙaraso, kallon ta yayi 'yan sakanni, kallon sani, kallon na gane ki. Ta kau da kai, shi ma ya kawar. Kallon da ya kai Hajiya wuya, ta ɗaga hannu da nufin tamari Ramla, caraf ya riƙe hannunta. Jama'a suka saki baki, don dirama ma ta fi yadda ya kamata. An baza baki da hanci, gosulo kam sun haɗa. Masu zagi na yi, masu tsayuwa kallo su ma suna yi. Hajiya ta dube shi a fusace. Ita ‘yar iska ina ce da za ta tsaya tana ƙare ma kallo? Dama na san ai da bi ta bigi mota. Na gane ta. Ba ita ce wannan mara kunya ta revenue ba? Za ki san kin taɓo ni. Daga haka ta fusge hannunta ta yi gaba. Ramla na hawaye take kallonsa. Bakinta ya nauyi, da kyar ta motsa. Ka yi haƙuri. Ba da gangan na aikata ba. Ba komai, ya faɗi ƙasa-ƙasa. Daga nan bai ce ufan ba, ya juya ya shiga mota ya ja, suka bar wurin. Ita ma mota ta shiga tana jin wasu na faɗin, ke kam Allah ya soki da rahamarsa. Tab! Wasu ko cewa suke, ina rahamar? Ba ku ji mai Hajiya ke faɗi ba? Da alama ta san ma'aikatar yarinya. Za ko ta mata sanadin barin aiki. Ita dai Ramla wadda kanta ke bala'in sarawa, ta ja mota da kyar ta bar gurin. Ko da ta isa gida, Hajiya ta tambaye ta abin da ke faruwa, gane yadda ta yi kaca-kaca, idanunta jage-jage da hawaye. Bata ɓoye wa Hajiya komai ba, ranta ya ɓaci. Ai ga irin ta nan, ga irin abin da ake gudu na Ramla. Shekara nawa da wucewar abu, yanzu gashi na yana bibiyar ki. Ita kuwa wannan Hajiya a zatonki za ta ƙyale ki ne ki ƙara taka ma'aikatar ku? Allah dai ya kyauta. Daga na Hajiya ta yi shiru tana huci. Ta tausaya wa Ramla, amma fa haushinta ba ta da matakin ɗauka. Ba ta da abin yi, don kuwa Ramlan ce ta fara ɓata kanta suna. Har Ramla ta yi ɗaki bata ce ufan ba. Ta ƙudirce a ranta za ta bar aiki. Sai dai kuma ta ya za ta dinga wasu hidimomin har ta taimaka wa gida da yaranta. Ta margina a kan gado gami da limshe ido, can kuma ta buɗe su cikin zurfin tunani. Ya daidai da dawowar yara daga Islamiyya, gaba ɗaya suka shigo ɗakinta suna mata sannu da zuwa. Tana murmushi ta miƙe zaune. Kun dawo? Eh, yau Afan bacci ya ta yi a aji, cewar Ansar. Afan kuwa ya lamo a jikinta. Ta shafi kan yaron tana murmushi. Wai haka? Ya gyaɗa kai. Bai iya ƙarya ba, ko don tsoro. Suka ci gaba da surutu. Da kyar ta kora su suka wuce canza kaya. Aliyu ya faɗo mata a rai, mutumin da ya bar duniya bayan ya yi kyakkyawar shahada. Shi ne ake jefa mata baƙar magana? Ake yayata abin da ta aikata domin sa? Ko me ya faru laifinki ne? Ta shiga gyaɗa kai tana gasgata wani sashi na zuciyarta da ke tunasar da ita haka. Shakka babu laifinta ne. Da kyar ta samu ta shafe babin a kwakwalwarta, ta miƙe ta shiga wanka. Ta san ƙaryarta ta iya barin aiki saboda Hajiya Zinatu. Addu'a ya fiye mata komai, shine makamin kowane mummuni. Aikin banza, kama ai kallonta ka tsaya yi. Akan wani dalili? Hajiya Zinatu ke wannan kalaman. Dan dawo su gida, duk inda ya sa kafa sai ta bi shi da zafafan kalamai na zargi. Idanunsa suka kaɗa, zai shiga wanka ta nufi ƙofar banɗakin. Wankan me za ka yi? Wato baka ga girman laifin da ka aikata ba ko? Shi ne har za ka shiga wanka. Wallahi ka jawo yarinyar nan, sai na mata sanadin aiki, sai na wulaƙanta ta. Daga ranar da kika sa aka kore ta a aiki, ki kwana da sanin cewa da kaina zan ɗauke ta aiki a ofis ɗina. Cak ta tsaya, ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Da kyar ta iya haɗiye yawun da ya tara mata a baki. Cikin tsananin mamakin kalamansa take dubansa. Wannan ba Husainin da ta saba juyawa ba ne. Bai yi mata kama da wanda zai ɗauki wargi ba. Kalaman ba su ƙara kashe mata jiki sun jefa ta a ruɗu ba, sai da ta ƙara tsintar muryarsa. Yes Zinat, ina miki rantsuwa da Allah daga ranar da kika yi kuskuren raba yarinyar nan da aikinta, sai ta dawo aiki a ƙarƙashina. Idan kishi na kisa, ya kashe ki. Haba, wani irin masifa ne? Wani irin takunkumi ne? Kin hana mace ko ɗaya aiki a gidanki. Kin hana ni aiki da mace a ofis. Babu dama ki ga mace ta kira ni ko ta mun magana ta midiya. Sai ki ɗau zargin duniya nan ki ɗora a kaina. I'm fed up. Na gaji, ni ba yaro ba ne. Daga nan ya gifta ya shiga ban ɗakin gami da banko ƙofar har sai da ta tsorata. Gumi ke tsiyayowa tun daga fuskarta, duk da esin da ke gudu a ɗakin.
Safa da Marwa ta shiga yi gami da kwance ɗan kwalinta. Akwai babban matsala, akwai abin da ke shirin faruwa. Ko ita ce yarinya da Gora ya gargaɗe ni a kai? Ta faɗi a ƙasar ranta. Shekarun baya da suka gabata, Gora ya gargaɗe ta akan abin da zai iya afkuwa, muddin bata kula da lamarinta da Hussein ba. Ya tabbatar mata ita ce za ta zamo silar rushewar kowane aiki. Wannan ne dalilin da ya sa har gobe ta ƙi jinin kowa ya raɓar mata Hussein. Namiji tamkar da dubu a rayuwarta. A kansa ta aikata abin da a cewar ta shedan ma ba zai iya ba. Dole na ɗauki mataki. Ta furta da ƙarfi kafin ta fice daga ɗakinsa zuwa nata a gigice. Tab Dija. To wannan hajiya ai ita ce ƙarfen ƙafa. Lallai Hussein kai kake ganin rayuwa. Anya? Anya ko Ramla ba za ta yi wa Hajiya Zina ƙwace ba? Ma ji magani dai. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.